Amin alaikum salam.
Ko za mu iya sanin sunan malamin?
Sunana Nuransi Musa Suleiman, na fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa a mazaɓar Kawaji, kuma sarkin yaƙin Lamin Sani Kawaji, tsohon ciyaman, sannan ciyaman na Gawuna Aƙida 44 Local Government.
Ko za mu iya sanin, na ga wata waya a hannunka, ko za mu iya sanin wa ya baka?
Eh, wannan waya dai ga ta wacce cikin yardar Allah yau muna rana ta Asabar, wacce shekaran jiya muna zaune a majalisa, sai wani bawan Allah ya zo da irinta. Sai ya ce magana dai ta kai magana har ya mun gorinta. To cikin yardar Allah take na kirawo waɗansu waɗanda nake ganin abun nan, to take deputy gwamna da na kira shi sai ya katse. Yana katsewa ya ce min, "To Nuransi, me yake faruwa?" Na ce, "Allah ya taimake ka, magana ce ta waya. An zo majalisa an mun gorin waya." Ya ce, "To in dai waya ce, in Allah ya yarda an gama, ka je wajen Musa ka karɓo waya." Wacce muka je cikin yardar Allah daga yin waya zuwa siyan ta ba a yi ba minti 30 ba, muka je aka siyo ta naira 93,000. Ina ƙara godiya ga mai girma deputy gwamna ƙwarai da gaske. Domin ka kula ma za ka ga hoton mu ne ga ni gashi a zaune. Kuma wannan wayar ba baƙuwa ba ce, kowa ya san ta, Note 7 128 6 RAM. Babu abin da zan ce sai godiya. Sannan kuma ina ƙara kira ga 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka ganni kwana biyu a social media na ɗan yi sanyi, to abubuwa ne suka yi yawa. Amma Allah ya yarda yanzu za mu dawo aiki gadan-gadan ba dare ba rana. Sannan ina ƙara kira ga 'yan uwa 'yan social media da su yi haƙuri. Dukkan wani abu da nake samu ko wani yake samu na ɗaukaka, mutum ba shi yake yi ba, Allah ne mai yi. Kada ka zanto a zanto cewa wane ya samu wani abu ka yi ta rigima da gaba da shi, wai me yasa ba ka samu ba. Kowa Allah ya rubuta ƙaddararsa da abin da zai samu a duniya. Ku yi haƙuri. Kwanaki mai girma Algon Chairman ya bani mashin da fili. Sanadiyya haka wasu suna ta gaba da ni da sauransu. To ba daidai ba ne ni a fahimtata. Domin idan Allah ya rubuta abin da za ku samu, ban isa na hana ku ba. Abin da zan samu ba ku isa ku hana ni ba. Mu yi haƙuri don Allah, don Annabi, mu zo mu taimaki mai girma gwamna, mu taimaki jam'iyyar APC gaba ɗaya. Shine bayani. Muna kira kuma ga dukkan wani ɗan jam'iyyar APC da ya tsaya ya je ya sabunta wannan rajista da ake yi ta jam'iyya. Muna fatan Allah ya taimaki ƙasa baki ɗaya, ya kawo zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Sannan ina ƙara tunatar da al'umma cewa dukkan wani abu da ba daidai ba, mu yi haƙuri. Rigingimu na cikin gida, Ubangiji Allah ya daidaita su. Sannan muna ƙara kira da mai girma gwamna da ya duba Allah, ya duba Muhammadu Rasulullahi. In har Allah ya sa ya gama wannan mulki lafiya, yadda aka yi a baya aka ce daga liman sai na'ibi, ya ɗauki wannan kujera ya ba wa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Domin wallahi ko kafara ba zan ba. In har Allah ya tabbatar da wannan kujera a hannun mai girma deputy gwamna, mai girma Ganduje, Gawuna ba zai maka abin nan ba zai.
To, game da kake cewa daga liman sai na'ibi, shin Gawuna ba zai yi butulci ba? A kun yi wasu maganganun ne da deputy gwamna, ko kuma ka ji wani labari ne daga bakin shi mai girma gwamna?
Haba ɗan jarida, kana wani abun nan sai ka ce baka fara yin aiki. To kuma ko abun nan kana tambaya abun nan, deputy gwamna shi zai gaya min ya ce shi ne tsaya takara, shi zai tsaya takara? Ka taɓa a tarihin duniya ka taɓa ganin mutum ya tsaya takara shi da kansa? Ai sai dai cancantar ka ta sa a tsaye da kai. Deputy gwamna ba shi ne ya ce ba abun nan ba, zai tsaya takara ba. Lokacin da aka ba shi mataimakin gwamnan, shi ya ce yana so, cancantar ta ce da biyayyarsa. Abin da ya sa ka ji na ce maka alƙaluma sun nuna mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana kan layi. Domin shi ne yau ina kuma kira ga 'yan uwa 'yan social media abokanai na, waɗanda na sa musu kyauta ta naira 10,000. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon, akwai namba na, akwai abin nan a YouTube namu da channel na, ko duk inda ka gan shi, ka kirawo ka gaya mun su wanda Gawuna yake rigima da shi mutum uku a cikin jam'iyyar APC, ko yaro ko babba, zan baka naira 10,000.
Idan ban baka ba, ranar gobe alkiyama a gaban Allah, Allah zai ibi ladana ya baka. Wannan alƙawari ne tsakanina da Allah, wanda in dai ka kawo min wanda Gawuna yake rigima da shi a cikin jam'iyyar APC mutum uku, in ban baka ba ina bin Gawuna. To kawo ka ɗan jarida, amma da abinka mutumin da aka ce maka baya rigima da kowa, in an ce maka alƙalin masu nuna zai shi ne ɗan takarar gwamna, ai ba za ka yi mamaki ba. Domin na san ko kai ma in banda dai baka siyasa, sai in ce ko kai shi za ka yi.
A'a, to ai kamar yadda mutane suke ɗan nuna cewa ga halin da ake ciki, ƙasar ba a zaune lafiya ba, ana tunanin cewa wai yara za a sa.
A'a, to banda abinka mai abun nan me kake nufi? Ai wannan furfura da ka gani a fuskar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai furfura ce ta kamala, ba wai ta tsufa ba. Ai shi ne yaron.
To ana maganar kamar yadda
Ka bar ni na yi magana ta, malam, da Allah.
To.
Maganar yaro, in kana maganar yaro, mai girma deputy gwamna ko shi ne mai yaro ɗanye jagum ma. Domin zan ce maka ma bai ma gama abin nuna ba ma a shekaru. Idan maganar tsufa ake kuma, dattijo ne dugub.
To ana maganar kamar yadda aka yi ɗan takarar ciyaman a yankin Nasarawa, yaro mai ƙarancin shekaru aka bashi, sai ake tunanin to ya za a yi duk abin a mayar da shi hannun yara, sai an fi samun ci gaba.
To ci gaba, Allah na tuba, kai yanzu ba sai an gaya maka ba. Duk bara an gaya maka. Look, ɗan jarida, kalle ni sosai, ka kai facing nawa. Babu yadda za a yi lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya riƙe kujerar ƙaramar hukumar Nasarawa, babu wanda zai ce an yi Allah wadai da shi har ya gama lafiya. To kuma mai girma deputy gwamna, wallahi ana riƙe kujerar shugaban ƙasa Nasiru Yusuf Gawuna a yau in aka bashi zai riƙe ta, kuma za a ji daɗinsa fiye da yadda baka tunani. Ai duk inda kake tunanin kamala da jiƙa hanta ɗan adam, a taimaki ɗan adam, a taimaki abin nan, duk kuma ya samu wannan nasara. Kai bara in gaya maka wata magana, ɗan jarida, wacce baka san da ita ba. Yau sanadiyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jihar Kano duk duniya ana alfahari da ita. Domin yau shinkafa 'yar gida, shi ne kwamishinan gona, ɗan jarida, in baka sani ba. Yau shi yake sa ake ba da taki kyauta. Gwamnati babu sisinka, a baka gona, a baka inji, a maka ban ruwa, ka noma shinkafa. Babu abin da nake alfahari da shi a gaban mai girma deputy gwamna nake gaya masa, nace ina godiya ƙwarai da gaske. Domin yadda na ga ana lodin dabbobi da shanu da awakai ana tafiya Lagos, yau a Kano sai na ga ana lodin shinkafa tamu ta gida wai ana tafiya da ita kudu, other state ana abun nan. To iya wannan ai mun gode wa Allah. Sai kuma sanadiyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mataimakin gwamna kuma abun nan kuma kwamishinan abun nan harkar gona. Domin taki ya isa, noma ya isa. Duk wanda ka ga bai yi kai yanzu fa ta kai ta kawo fa saboda taimakon da yake yi wa mai girma gwamna da ya ɗora shi akan hanyar da ta kamata. Yau fa ya kan mai girma gwamna fa ta kai ta kawo fa. Yau za ka ga shinkafa 'yar gida a jihar Kano ta zama sai ka ce abin nan. Ɗan kasuwa fa wanda bai ma san menene ba abun nan ba, ko wani mai abun nan ya koma harkar shinkafa sakamakon cewan ya san cewa hulɗar siyasar da yake yi ba za ta kawo masa wannan kuɗin ba.
To me za ka ce game da shauran 'yan takarkaru kuma?
Ina kira da a zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Domin kuma duk wani abu da ka gani Allah ne mai yi, mutum baya yi. Idan mutum yana yin arziki ya fara yi wa kansa. Ni na faɗa kuma ba wai na fi kowa iya posting ba, ba na fi kowa iya social media ba, ba fa na fi kowa iya abun nan ba. Amma kuma rabo, duk abin da Allah ya rabona ne babu wanda ya isa ya hana. Wallahi, wallahi, wallahi wannan shine a rubuce. Mutum kawai ya tsaya ya bi Allah, ya bi Muhammadu Rasulullahi, ya bi bayin Allah, waliyan Allah. Sannan ka tsaya akan hasada, akan gaskiyarka. Hasada babban masifa ce, domin ba a ba alkhairi ba ce ba. Sannan kuma ina ƙara kira ga 'yan uwana 'yan social media, dan Allah ku duba Allah, ku cire hasada da son zuciya. Domin ba wani baya yi, in wani yana yi ni ina gaya muku.